Wa barakatuhu. Sunana Dr. Aslam Aliyu Gimbiya Kaura. Ina miƙa godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala na bamu dama da ya yi muka zama masu rayuwa da lahiya da jure kowace irin jarabawa. Na kira nemi in kira manema labaru saboda in miƙa godiyata ta musamman ga al'ummar jihar Zamfara domin ganin jajircewa da suka yi ranar Asabar ta wuce na zuwa su zaɓi ɗan takararmu na shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ina miƙa godiya ta musamman ga jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara irin jajircewa da nuna so da ƙauna da kuka yi ga ɗan takararmu. Kuma ina ba ku haƙuri da irin ibtila'in da muka gani da jarabawa na ganin cewa yadda zaɓen bana ya kasance, wanda insha Allahu gaskiya za ta yi halinta, kuma ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku, kar ku samu karyar gwiwa. Insha Allahu za ku ji labari mai daɗi nan ba da daɗewa ba.
To Honorable, waɗanne shirye-shirye ne kuke yi yanzu domin ganin cewa kun ci a zaɓen gwamna da za a yi da 'yan majalisar dokoki, duk da yake cewa akwai rabe-raben kawuna a cikin wannan jam'iyya ta PDP?
Eh to, alhamdulillah, wanda duk ya san jam'iyyar PDP jihar Zamfara ya san tun lokacin da gwamnan jihar Zamfara ya batta, mu mun riƙa ta tun tana rairayi har ta kai matakin da ta tsaye da ɗan takarar gwamna, ta tsaye da sanatoci da 'yan majalisa na jiha da na ƙasa. Lokacin da ta tahi su wannan jam'iyyar ta rabu, an bamu mu biyu kawai. Wasu waɗanda aka cewa manyan mutane ne a cikin jam'iyyar PDP zuwa mu uku zuwa huɗu. Daga shi former deputy gwamna sai ni, sai ɗan majalisa Kabiru Classic, ina ganin sai Shattima Rijiya. Mu ne muka zo muka dawo muka yi caretaker har ta kai matsayin da cewa Allah ya kawo wasu mutane suna so su shigo su yi takarar gwamna da 'yan majalisu a cikin wannan jam'iyya. Mun iya kai mu na ganin cewa jam'iyyar PDP ta dawo da martabarta a cikin jihar Zamfara. Sai dai abun mamaki da abun baƙin ciki ko wanda kowane lokaci muka tuna a wannan zamanin za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mun yi zaɓen tumun dare. Dan ba ma Dauda takarar jihar gwamna a PDP a jihar Zamfara babbar hasara ce. Domin mutum ne wanda bai iya jagoranci ba, kuma bai san me ake kira aikin jam'iyya ba. Kuma wata rana idan ni diba ba mu ga laifin shi ba. Saboda ya zo cikin jam'iyyar mu ɗan wanka ne. Cikin awa 42 muka ba shi takarar gwamna. Kuma wayannan mutanen da sun ka ba shi takarar gwamna su ne mutanen jam'iyya, 'ya'yan jam'iyya. Dan baka isa ka hito ka yi takarar gwamna ba, ba kana tare da wata jam'iyya da ka zauna ƙarƙashin ta ba. So abun mamaki shine lokacin da yake nema ya shigo takara, ya shigo ne ƙarƙashin jam'iyya. Amma daga baya da ya samu burin shi da abun da yake nema, shine ya fara banzarar da jam'iyya, yana ɗaukar mutanen jam'iyya ba komai ba, yana ganin ya cimma burin shi. To abun da muke tunani, tun yanzu kana ɗan takarar gwamna, ba ka da alƙibla, ba ka iya riƙe 'ya'yan jam'iyya, ba ka ɗauki 'ya'yan jam'iyya wani abu ba, ka banzarar da jam'iyya, kuma kana ma wannan jam'iyyar ta PDP zagon ƙasa. To me kake son mu yi? Idan an baka shawara ba za ka ji shawarar mutane ba? Babu abun da ka aje a jihar Zamfara sai dai ka mana ƙarya. An taɓa gwamna da ƙarya. In Dauda baka iya takarar nan, ka aje mu jam'iyyar PDP takara tun farko, ka ce ba za ka iya ba, a ba mu wanda ya san zahin jam'iyya. Dama Hausawa suna cewa naka naka ne. Dan da ɗan ainihin jam'iyyar PDP ne, ba ɗan wanka ba mun ka ba tiket ɗinmu na takara, ba zai banzarar da jam'iyya ba, ya wulaƙanta ta, ya dinga mata zagon ƙasa, ya ɗauki yaranmu na jam'iyya, musamman ciyamomi na local government da sauran manyan-manyan jigajigai na jam'iyya a jihar Zamfara, ya mai da su membobi a kwamiti, ya ɗauko wasu sabbin mutanen da ya dawo da su 'yan wanka, mutanen Abuja, yana ba su mukamai. To idan ka ba da mukamin kwamiti na cewa wai kai ka shiga zaɓe, idan ka ci zaɓen, kana nuna cewa mutanen da a jihar Zamfara waɗanda suka baka wannan takara su ne za ka ajiye gefe, ka ɗauko wasu mutanen da ba 'yan indigene na jihar Zamfara ba ka ci da su gaba. Kamar in gaya muku misali, abin da ya sa ni gaya muku wannan magana, magana ce wadda ya kamata mu yi ta gida. Amma matsayin mu jajirtattu 'yan siyasa, wanda kowa san ba muna siyasa don kuɗi ba, muna siyasa ne don 'yancin kanmu. Kuma mu matasa ne, muna wannan siyasan ba don komai ba domin mu ga cewa mun taimaka ma al'umma, mun gwada ma matasa 'yan uwanmu aƙidodi na siyasa waɗanda za su dogara ga kansu. A kowane lokaci ina kishin al'umma, musamman matasa 'yan uwana, na gaya musu cewa kar ku yadda ku koma gehe ana muku wayo, ana haɗa ku da manyan mutanen da suke iya taimakon kuna zagin su domin a banzarar da ku, su kuma 'ya'yansu suna ƙasar Turai suna karatu. Lokacin da Dauda ya shigo yana takarar gwamna, kowa ya sani yana neman ya ci primary election, nan cikin gida na ya same ni yana roƙona na in bashi delegate da zai ci zaɓe. Kuma ya sani na bashi delegate, kuma ya ci zaɓe. Kuma duk lokacin da za ka ganin Dauda ya bugo waya, buƙata gare. Kuma idan wannan buƙatar tashi ta biya, ba zai ƙara kira na ba.
Ban taɓa ganin mutum a jihar Zamfara mai bala'in son kashe irin Dauda ba. Domin abun mamaki, abun takaici, satin da ya wuce mun yi zaɓen nan ɗan takarar shugaban ƙasa. Kowa ya sani Dauda tun da ya yi zaɓen shugaban ƙasa gidan shi ya shige ruhe, ya hana access, kowa bai ganin shi, sai dai ya ɗauki wayar shi yana duba result ɗin da aka turo mai da na gaskiya da na ƙarya, domin bai ma san me ake kira siyasa ba a Hausance. Ya watsa ma duniya yana cewa ya aiki, wanda ƙarya ya kai. Abubuwan da muka ba mutane suna hannun shi, komi yana ɗan takarar gwamna shi aka ba mai taimaki al'umma, domin mun san halin da jihar Zamfara take ciki. Kuma idan Dauda yana ji na san ƙarya ne, me ya kai shi gidan Baba Janar Ali Gusau ranar Juma'a da ta wuce? Ka je gidan Janar Ali Gusau ne domin mu zauna mu tsara ganin cewa yadda za a ci da jam'iyya gaba. Kuma kai ka kawo tsarukan da kake son a yi, ni da kai da Mahadi muna zaune, ka kawo abubuwan da kake so a yi kuma muka maka abin da kaka so. Amma Dauda, da ka koma gidanka, mun samu labarin tahiya kai ka ɓata ma kowa suna, kana cewa kai ba a baka komai ba, wanda ƙarya ka kai, ka ɓoye kayan mutane ne ba don komai domin ka ci gwamna. To an taɓa cin gwamna cin amana? Wanda duk ya sani ya san Atiku da kai. Jam'iyya ta Atiku Abubakar ce. Kuma akan Atiku Abubakar kowa san na taka rawar gani a Najeriya domin ganin cewa na ci da jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Idan Dauda, Atiku zai ce mai ka a Najeriya kuma ka da ka ci amanan mu, to menene kake son mai ka aji jam'iyya gehe kuma kana son ka zama gwamna? Neman gwamna ba wasan yara ba ce. Ku gaya mashi gaskiya, wannan wasa ce ta 'yan ƙananan yara wayanda ba san ciwon kansu ba, wanda yake kewa nursery school ana koya masu yadda ake wasa su fara karatu kafin su gane ma ina aka kai su. Kamar yaro ne aka ɗauko da gaban mamashi aka kai shi reno. To haka ka zo a wannan jam'iyya, abinda ka burge ka, ka shiga ka kwashi zuga ka yi campaign, ka ga mutane suna maka buga hotuna ka watsa. Ina ganin appointment yake nema, ba yana neman gwamna ba ne. Don neman gwamnan jihar Zamfara ko wani gwamna na wani jiha ba abu ne wanda ake wasa da rayuwar al'umma ba ce, ko a ɗauko shi da hanyar yaudara da cin amana.
Amma honorable, waɗannan ƙalubale da suka dabaibaye jam'iyyar ku, ta kike ganin a wani hanyar maza kike ganin ya kamata a bi domin kawo ƙarshen su?
Faɗuwa zai yi shine matakin da ya kamata a bi in bai gyara ba. Domin bai yiwuwa a ce kana cikin jihar ka kuma kai ne ka ɗauko wannan mutumin bai san zahin PDP ba. Ina son ku gane ɗan APC ne. Ya zo ne cikin awa 74 ya zama ɗan takarar gwamna. Bai san wahalar da aka shiga ba. Shi yaro ne gidan PDP rairaye ya kai har yanzu bai taso ba. Sannan kuma muna kallo mu ƙyale ka. Ka shigo cikin jam'iyyar mu kuma duk abin da kake nema mu maka. Sannan kuma ka ɗauko ciyamomin mu da sun ka zaɓe ka. So biyu Dauda kai primary election a cikin jihar Zamfara. Na farko kai, na biyu ya kira ciyamomin mu guda 14 a Kaduna. Ya ce su taimake shi, kotu ta soke zaɓe, yana so a sake zaɓe, ba ƙara zaɓen shi ba. Inda jam'iyyar PDP ba ta ƙaunar ka za ta ƙin zaɓe, za ta zaɓe ka ne a wannan lokacin. Amma yanzu saboda ka cimma burinka, ka ga 'yan ƙananan yara da 'yan yara 'yan ƙanana suna bin ka suna maka ihu, ƙananan yara da kake tarawa da almajirai cikin gari, kana faɗin cewa kai ɗan takarar gwamna ne. Kuma a haka kana bazara kowa, kana ƙyale kowa, kana nuna cin amana tun kafin ka zama gwamna kake tunanin yayi nasara. Ai ita nasara tana faruwa ne ta turbin gaskiya da riƙon amana. Babu wani ɗan jihar Zamfara babban mutum ƙwara guda wanda za ka iya gaya min wanda yake da dama da Dauda kullum ya gane shi. Amma ya kwaso mutane daga Abuja ya aje su, kuma duk wani al'ummar jihar Zamfara da za su shiga gidan Dauda babu wani yaron shi da zai buɗe baki ya ce maka yau ga abin da Dauda ya bashi, ko ya bi ɗan mashi aiki, ko ya taimake shi, ko yana cikin matsalar rayuwa hidda shi. Sai dai babu abin da aka Dauda in yanzu haka ya ji labarin wannan magana, to zai fara tura musu naira 50,000 50,000 domin su shiga zagi na ga social media. Ba ni ganin watsi yara. Ni matasa suna bani tausayi. Saboda ban cika son in ga matashi ba a haza shi ga hanya mai kyau ba, ana haza shi ga hanyar ɓacin manya. Idan yana son taimako, ya taimake ku yadda kowane babba ke taimakon yaransa. Yana muku ƙarya, mu taimake shi ya koma mana zamba cikin aminci. Ina son ku gane 'ya'yan Dauda suna ina? Suna a Ingila. Matar Dauda na ina? Tana Ingila. Duk lokacin da matar Dauda ta zo jihar Zamfara, lokacin Dauda na neman takarar gwamna ne. Ina son ku gane in ya zama gwamna Ingila zai komawa. Kuma ku sani ba indigene ɗin jihar Zamfara ne za su ƙaru kuwa al'ummar jihar Zamfara. Ina son ku gane ku waye. Yanzu lokaci yayi, ba wai ana siyasa ba ne don jam'iyya, ana siyasa ne don 'yanci, waye ya cancanta. Kuma shin in ka zama gwamna me za ka mana? Abun mamaki, babu blueprint ɗaya wanda Dauda ya gaya mana cewa in ya zama gwamna zai ma al'ummar jihar Zamfara. Abin da ka burge shi kawai hotuna da ƙarya da sa waƙoƙin banza na siyasa, domin ita siyasa dama nishaɗantarwa ce. Kuma kowa na iya taron da aka ma Dauda. Kamar ɗan fim ne irin su Ali Nuhu da Adam A. Zango su shigo cikin jihar Zamfara, ka ana ce wasu ga Adam A. Zango nan ga Ali Nuhu, haka aka cewa sai Dauda a cikin gari.
Domin mi? In ka wuce Gusau Local Government, ka zo mu je Bungudu, sai Gumi, ka zo cikin Tsafe. Banda nan ka gaya man cewa wa ya san Dauda Lawal Dare. Tambayar da nake muku 'yan jarida. Abu na biyu da nake son ku gane shi ne, shi wannan Daudan da ake magana yanzu ka ce mashi, yanzu ka buga mashi waya ka ce mashi ya gaya maka wadda aka gare mu 147 cikin jihar Zamfara, ya baka guda 10 bisa kai ne bai sani ba. Wata local government inda take da wasu ƙauyuka bai iya faɗa maka su da harshen Hausa. Saboda me? Saboda ba ɗan asalin Zamfara ba ne. Mu mutanenmu ne waɗanda har yanzu suna jin tsoron su fito su faɗi gaskiya. Wannan magana nake faɗi daidai da wanda a jikin Dauda ya san na faɗi gaskiya. Domin nan shekaran jiya da kai meeting na stakeholders, me aka gaya ma? Ai ɗan takara ya gaya maka, ɗan takara cikin 'yan takarkarinmu na senator wani ya gaya maka gaskiya. Dauda, in baka da kuɗi ka bari mu nemo maka kuɗi. Domin Dauda mun san baka da kokobo, ba a siyasa da ƙarya, kai maƙaryaci ne. Baka bani ansa ba. To yanzu Dr. Aslam ta hito ta faɗi gaskiya, domin ni ina kishin jam'iyya na. Kuma ni al'umma ta nake nema. Saboda in ni ta ni ne, Allah ya ruwa ma asiri. Kuma ka san kai baka da abun bani, ni ne nake taimakon ka. Dan ga harkar siyasa in ba kana jin tsoron Allah ya kamata ni ka ɗauki ni mai gidan ka ci. Dan babu abun da ban maka ba. Babu rana guda da ka taɓa taimako na. Amma ni duk lokacin da ka nemi taimako na maka. Mun zo nan ni da ɗan takara ya zo cikin jihar Zamfara, ka san yadda mun kai. Abubuwan da ya ba na tallafi domin a taimaka ma al'umma ka danne ka ƙi ba su. Dauda, mun yi shiru. Shekaran jiya an yi zaɓe, Dauda ka danne ka ƙi ba su, daidai da tag na agent ɗin mu karɓewa kai ka ɓoye. Domin buƙatan ka kai kawai ka zama gwamna. Allah ya ruwa ma Atiku asiri wallahi. Kai ne kake neman abincin da zaka ci, ka nemi sauran kuɗin da kake nema domin ka dinga maintaining motocinka in kana buƙatar ka je wani wuri da sauran ƙaryayyakin da ka saba yi ka je ka yi. Amma mu ba 'yan iska ba ne da za mu tsaya muna kallon ka, kana gaya mana maganganu, kana mana ƙarya, kana wulaƙanta jam'iyya. Jam'iyyar da ta ɗauke ka ta maka riga da wando.
Honorable, kwanaki kalilan suka rage a tunkari zaɓen gwamna da 'yan majalisu. Sai ga shi ta bayyana cewa ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar PDP ya fice zuwa jam'iyyar APC, wato Alhaji Sahabi Liman Kaura. Ya kuka ji wanga labari?
Yanzu ka diba irin wannan abun bakin ciki. Irin Sahabi Liman Kaura, dattijo ne ɗan kasuwa, hamshakin ɗan siyasa, wanda tun lokacin Dauda ka fara sanin meye sunan siyasa, me ka san definition na siyasa a Najeriya, wannan mutumin yake siyasa. Ragowa ce ba ci gaba. Me yasa irin dattijo irin shi ya bar jam'iyya? Menene dalili? Masu kallo na, ku bani ansa. Wanda ya duk ya san Ɗan Masanin Ƙaura san bai neman kuɗi. Abu na biyu, Ɗan Masanin Ƙaura bai neman muƙami. Abin da Ɗan Masani yake nema ga rayuwar shi ta ƙare mashi shine ya nemi yadda za a iya sa hannu a cikin jihar Zamfara, a ci da jihar Zamfara gaba domin rayuwar shi ta inganta, na bayan da za su zo jikoki su amfana. Idan irin su Ɗan Masani na barin jam'iyya, kuna ganin cewa yana daidai? Ko kuna ganin cewa yana sauraron maganar manya? Ko kuna ganin cewa amanar da mun ka ɗauka mun ka bashi matsayin ɗan takarar gwamna ya riƙe? Babu abin da aga jikin tari ga Dauda irin bai ma san me ake yi siyasa ba. Saboda yaro ne gidan siyasa, rairaye ya kai, yanzu ya shigo, kamar yaro ne ka riƙa hannun shi kana mai tete tete. Don wallahi in ya san siyasa, lokacin da Sahabi Ya'u wai Sahabi Liman Ɗan Masanin Ƙaura zai barin wannan fatin, ya kamata Dauda ya aika kwamiti da gudu na gaggawa wurin tahiya a bashi hankuri, kuma ya yadda ya gaya ma duniya ya yi kuskure zai gyarawa. Domin shi shugabanci yana son hankuri. Amma ina son ku gane babu abin da Dauda aje sai zage mutane. Ya ba yaran mutane, ya ba yaran makamai, sannan kuma ya sa a zagi mutane, ya dinga kama yaranmu yana ɓoyewa, yana koya musu zagin manya, yana hana su shiga su fita, su koma kamar 'yan gidan yari. Me yasa? Saboda ya ƙi gaya musu gaskiya. Ina gaya muku wannan maganar from the bottom of my heart, ina baƙin ciki ga yadda matashi ɗan uwana a cikin jihar Zamfara za a koya mashi irin wannan ta'addanci. Dauda, ba mai haka da kai ba, ka rantse mana da girman Allah za ka zo ka yi gyara. Wannan gyaran ne? Cin amana, a baka kaya ka raba ma 'yan gudun hijira ka ɓoye gidanka? Shi ne kana son ka gaya mana cewa wannan haka za ka zama gwamna? Haba don Allah, Zamfara State ina son ka gane ba ƙauye ba ne. Ba wani ɗan gari ba ne da an ka ba da riƙon ƙwaryar da za a cewa idan kan wakilci garin an ka baka wakilci a zuwa an sanin da awa 24. Gwamnati ba wasa ba ce. Kuma ina gaya muku wannan gaskiya ne Domin mu 'yan siyasa ne, kuma kai ka san mu 'yan siyasa ne, dan da mu ba 'yan siyasa ba ne, Allah ya sa ka haɗu da mu da baka ci primary elections ba. Na kama maka delegate a gidana gaban duniya tana gani, kuma ƙarya kai ka ƙaryata. Gidana ka zo kana roƙo na kuma ka ci zaɓe. Me kan man ƙarshe? Zamba cikin aminci. Ina kallon kai da kasan CCTV camera. Lokaci yayi da zan gaya maka kurakuranka. Wallahi ko ka gyara ko kuma mu gaya maka siyasa a harshen Hausa a cikin jihar Zamfara. Don mu ba mutanen banza ba ne, mutane ne waɗanda muka san daraja al'umma.
A irin wannan yanayi, wani saƙo ke gare ki ga magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
Ina da saƙo ga jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Na san rashin ƙarfi da ganin cewa ku ba ku da ƙarfi, ba za ku iya tafiya kuma manya magana ba. Shi ya hana ku magana ko kai shiru, kun ba mai iya an san muku faɗa. Don girman Allah ku yi haƙuri. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne ka aza ɗan takara kuma ka ga cewa cikin shika-shikan faɗuwa guda 22 ya cika su. Yes. Domin shika-shikai na farko ga jam'iyya na cewa wannan ɗan takarar da ka ɗora a wannan mulkin zai iya ci, shine kaga ya haɗa kan kowa ya waɗi. Kaga shugaba ko da uba ne a gida, Allah ya aza mashi responsibilities na sai ma 'ya'yan shi abinci kuma ya ba su kuɗin makaranta kuma ya kula da tarbiyyarsu. To haka jam'iyya take. Duk lokacin da aka baka jam'iyya riƙo, ya kamata ka riƙe 'ya'yan jam'iyya. Kar ka nuna bambanci. Amma ka yi dauda, shekaran jiya ka yi kwamiti ka ɗauko mutanen da ba su san sunan polling unit ba, ka ce su ne za su yi chairing kwamiti. Wanda ya ɗauke ka ya mai da kai ka samu primary election ko ƙuri'a ɗaya, ciyamomin local government da sauran mutane sun taimake ka.